Malam sun shirya.
A ni ban shirya ba. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al amilin wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau Lahadi Allah ya kawo mu 7 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 17 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, labarin rasuwan babban malami wanda yake Gusau, Malam Sirajo, wanda ke na masallacin Rabi'a. Allah ya ɗauki ran shi, Allah ya gafarta mishi. Yana cikin farko-farkon malamai Izala, bawan Allah, sai a taya addu'a Allah ya gafarta mishi, ya kankare mai duk kurakuran shi. Mu kuma dukkanmu Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma ga taimako da na jallabiya guda 23 wanda Dr. Hanafi Musa Turakin Moriki ya hijabai ne, wato hijabai 23 wanda Dr. Hanafi Musa Turakin Moriki ya bayar a ba kwamitin marayu. Allah ya saka mishi da alheri. Duk da haka dai a yau na kai ziyara a prison, na haɗu da wanda aka suke jiran shari'a da kuma wanda aka yanke musu hukunci, aka musu wa'azi. Abinda prison ɗin nan na Kaduna ya kamata ya zama mutane 500 da wani abu, haka Turawa suka gina shi don mutum 500 da wani abu. To yanzu wanda suke cikin shi ya kai 1800 da wani abu, ninkin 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 fiye da abin da zai iya. Abubuwan da suke kuka, wasu ma tabarmar da zai kwanta ana kukanta, sabulu ana kukan shi, wani lokaci ruwan sha ma in an ɗauke wuta suna cewa a musu tuƙa-tuƙa, borehole wanda ba mai amfani da tuƙa-tuƙa ba, to kuma akwai sola, domin lokaci ruwa ma yana zama musu matsala. Sannan kuma rashin lafiya, magani, duk wanda ba su isa. A masallaci da muka karatu da su, na kwaɗaitar da su, tunda kuna zaune zaman tilas, to kar ku yarda wannan lokaci ya tafi a banza, ku tsaya ku rinka haddan Qur'ani, kuma kuna sanin fiqihu yadda ake ibada. Suka ce suna yi, amma matsala ba isassun Qur'anai, ba isassun Qur'anai, balle ma littattafai na fiqihu irin su al-Akhdari, Ashmawi, babu su. Mafi tsananin abun da ke damun mu da muka lura shine mutum zaka ga shekara 1, shekara 2 yana jiran a yanke hukunci. Wani an ce ma har sai ya kai shekara 5 yana jiran a yanke hukunci, bai san ma hukuncin shi ba. Wanda ya nuna kenan wannan kuka sai a kai shi Ministry of Justice. Don Allah sun ka jin tausayi. Na ɗaya, wannan prison ɗin cike yake fiye da yadda ke ɗaukan mutane. Ya kamata sun ka gaggautawa suna fitar, suna yanke hukunci. Na biyu kuma muhsinin, masu wato tatawu'i da taimakawa. Wani 'Yan kuɗi kaɗan ne kawai ake rikici a kan shi, ake kulle shi. An kulle shi kuma an ƙara datse shi daga iya biya. Ya kamata masu kuɗi a sun ka taimakawa. Har cikin kuɗin zakka ana iya fitarwa a 'yanta mutum, domin ana ba da kuɗi zakka ga wanda yake ana bin su bashi. Shi ne na gade da muna da wani organization, foundation na child abuse, nake so mu je mu sake canjawa ya kula da haƙƙin ɗan adam ma, don mun lura human right, daga a ce Amnesty sai a ce Human Rights Watch. Mu musulmi muna da? Ba mu da shi. Domin wani abun irin wayannan ƙungiyoyin su ne ke shiga su ce kai me ake maka matsala. Wani kawai ya ce matsalar shi rigimar shi da alƙali ne kawai, ya je jefa shi can ya manta da shi. Don akwai irin wayannan organization ɗin cike da lauyoyi masu kwarjini, to su ne za su iya taka ma wayannan zarafi da ake ci na ɗan adam a arewanmu. Domin arewanmu gaskiya ana cin zarafin mutum. Za a iya zuwa kama ka a kulle ka ba shari'a kuma ba mai tambaya. Domin Allah ya yi mu, ban san ko don tsarin da muka fito ba ne, Allah ya yi mu wanda ba ma iya neman haƙƙinmu, ba mu iya neman haƙƙinmu. To in mun yi wannan ƙungiya mai ƙarfi, NGO mai kula da haƙƙin ɗan adam, to insha Allah muna ganin za a iya taimakawa. Waccan mun yi ta ne domin abin da muka lura malamai suke yi wa mata na cin zarafi. Mace sai an yi ƙoƙari a yi fasadi da ita kafin ta ci jarabawa. Muka yi shi domin duk macen da take da kuka ta zo ta same mu. Muna da lauyoyi da jami'ai tsaro da sauransu, domin sun san cewa mace tana da galihu, tana da wanda zai kula da ita, to zai rage barnar da ake musu. Domin mun lura 'ya'yan talakawa ake wa irin wannan, 'ya'yan wa'anda wasu ma marayu ne, da mutum ya san cewa mace ba ta da gata, shikenan ya samu abin da zai cuce ta. Allah shirya da mu, Allah ya ba mu ikon aiwatar da wayannan abubuwa. Sannan kuma gobe insha Allah, Allah ya kai mu, za mu yi bayani game da wannan project da muke yi, People's Mega Farming Project. Gobe za mu bayyana mu ga yadda za mu haɗu gaba ɗaya mu taimaka wa junanmu mu fita daga wannan kunci da muke ciki na talauci da kuma rashin iya ciyar da kanmu. Allah ya shirya da mu.
Wani bawan Allah ya ce, borehole guda nawa suke so na buga buga ɗin?
Nawa?
Guda nawa suke so a musu?
Abu buga-buga ɗin a prison ɗin? Kamar a yi wurare da yawa?
A cikin prison.
A cikin prison ɗin? Wani yana so ya yi? Eh to.
Kuma tabarmi nawa suke so?
Ai ya kawo iyakan ƙarfin shi. Ya kawo, ai ba mutum 1,800, an yi wurin mutum 500, mutum 1,800, mutane na kwakwance. In wurin zai ɗauka a yi guda biyu sai a yi biyu, in zai ɗauka uku sai a yi uku. Kuma Allah ya saka mishi da alheri da wannan niyyar ma. To a yau mun tsaya inda Allah yake cewa qul, yani qul lahum liya'rifu azama ma an an'ama Allah bihi alaihim, dan su san ni'imar da girman ni'imar da Allah ya musu bi inzali hadha alquran, da saukar da wannan Qur'an. Domin mu san girman darajar wannan Qur'ani, Allah yake cewa qul, Allah annabi ka gaya musu, la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an, بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله، يعني فيما احتوى عليه. Da mutane da aljannu za su taru akan su zo da irin wannan alkur'ani, yani fi mahtawa alaihi, abin da ya kunsa shi qur'ani, min al-ilm, na ilimi, wa fil fasaha, ga fasaha magana, wal balagha, balaga magana mai isarwa, wal ahkam, da hukunce hukunce, wa irshad, da kuma shiryarwa, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da shi ba. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da wani sashen su ya kasance ga wani sashen zahiran mai taimako, mu'inan, wato da mutane gaba ɗaya da aljannu su haɗu Su zo da irin wannan Qur'ani, Allah ce la yatuna bi mithlihi, ba za su zo da irin shi ba. Ko da wani sashen ya taimaki wani, aljannun da mutane sun haɗu. Yanzu mutum ya yi wani kwakwalwan mai ake kiranta AI, and artificial intelligence. To da mutane ku haɗu ku yi program dai komai, ku ce ku yi wani littafi irin Kur'ani, ba za su iya yin shi ba. A wata wuri kuma Allah ya ce am yaqulu naftara, ko za su ce ne ka kirkiro wannan Qur'ani? Qul fa'tu bi suratin mithlihi fad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa'tu bi sura, ku zo da sura ɗaya, ba Qur'anin ba duka, sura ɗaya tak. Ba ku zo da Qur'ani ba, ku zo da sura ɗaya in kun kasance masu gaskiya. Wani wuri kuma ce fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, ba ma sura ɗaya ba, ko su da aka fara da ashri suwarin sannan aka zo sura ɗaya, muftariyat, wanda aka kirkiro aka yi ƙarya. Wa duma istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Amma kuma in kun yi Qur'anin ku, ku kira wanda kuke so, ku kira Allah ku. In America ce Allah ku, ku kira ta. In Isra'il ce Allah ku, ku kira ta. In dagutu ne ku kira, tunda bai cin Allah, tunda ba Allah ne aiko ba, ku sa wanda kuke so ciki in za ku iya. Har yau, har yau an kasa. Kuma ya ƙunshi na ilimi, abun ya ƙunshi fasaha, magana kuma mai daɗi, mai daɗin fahimta, ga wa'azi mai isarwa, ga kuma hukunce-hukunce, sannan kuma da shawara da yake bayarwa da shiryarwa. Mutane ba za su iya ba. To tunda abinda duk in an haɗu mutane ba za su iya ba, kai da Allah ya baka Kur'ani a hannunka, ba ni'ima da Allah ya maka kamar wannan Kur'ani, babu ni'ima kamar ta. Iyakan shirya kenan. Allah shiryar da mu. Wala qad sarafna.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
To wala qad sarrafna, ma'anan sarrafna shine bayyana wa karrarna bi wujuhin mukhtalifa ziyadatan fi at-taqrir wal bayan. Wato Allah ya ce lalle mun sarrafa, mun sarrafa shine mun bayyana, mun sake maimaitawa da fuskoki ta daban-daban daban, ziyadatan fi taqrir, ƙara tabbatar da cewa Allah ya bayyana wa bayan. Amma an bayyana shi linnas, ga mutane. Fi hadha alqur'ani min kulli mathal, daga duk wani misali mun bayar, yani sifa li mahdhuf, ay mathalan min jins kulli mathal, jinsin kowane misali, li ya'rafu annahu haqqun min Allah, don kusan da Allah yake. Ba abin da aka bari, ma farratna fil kitabi min shay'in, komai yana da in asalin shi a littafin Allah, komai yana da asalin shi a littafin Allah. Fa aba aktsaru nas, amma mafi yawan mutane mukallafin, wanda aka kallafa musu, suka ki, illa kufura, suka ki sai dai su zama kafirai, juhudan lil haqq, masu musu da jayayya akan gaskiya. Wato cikin Qur'ani akwai asalin komai, shi yasa duk abin da yake bai da asali a cikin Qur'ani, bai da asali, to in kai bincike shi za ka gaba gaskiya ba ne. Akwai wani malami yake gaya wa masu bin tafarkin shi'anci, ya ce in ya kasance da gaske ne shugabancin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an taƙaita wannan shugabancin zuwa wata zuriya ɗaya, inda ya kasan haka ce, to ina asalin shi a cikin Kur'ani? Ina asalin shi a cikin Kur'ani? Zai yi abu irin wannan mai muhimmanci na shugabanci wanda yake har ya saka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Kun san abin da zai haɗa sahabi da sahabi faɗa, wannan abun ƙaramin abu ne? Babban abu ne, babban abu ne. To amma ina asalin shi? Babu asali. To ku Ahlus sunna fa, ina asalin ku? Eh, akwai shi. Allah ya ce wa amruhum shura wa mimma razaqnahum, wa amruhum shura.
Allah ya ce al'amarin su amr, ya ce ya ayyuhal ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ulil amr su ne masu jibinta al'amarinku, shine shugabanninku. Shugabanninku. In an ce al'amr ana nufi al'amarinku. Ya ce wa amruhum shura bainahum. Mumunai wanda yake al'amari tsakaninsu ne shawara. Shine hudubar da Umar ya yi, ya ce duk wanda ya yi ma wani mutum mubaya'a min ghairi mashuratil muslimina tagharrata an yuqtala, tagharrata an yuqtala, la yubayi'u huwa wallazi bay'ahu. Duk wanda ya ɗauki hannun shi ya ce na yi ma wani mubaya'a jama'a min ghairi mashuratil muslimin la yutaba wallazi bai'ahu. Ba za a ce wannan da aka wa baya a riƙe shi ba, a'a, ba a yi, la yubaya, la yutaba. Kuma wannan da ya ce shi ma ba za a bi su ba, ta ghirrata, in kuma ba su yi hankali ba a kashe su. Duk wanda ke ɗora musulmi shugaba ba tare da shawarar musulmin ba, ƙarshen su mutuwa, domin za su kawo fisadi da tafriƙa tsakanin musulmi. Sai ce min gairi mashuratil muslimin. Ashe musulmi ta yau suke tsaye da shugabanni? Bishura. Kun gane? Saboda haka sunna suna da asali a Qur'ani da kuma tabbatacce a sunnan Muhammad. Shi yasa kuma annabi ya tafi ya bar su ba tare da ya ce kusawa ne ba, domin Allah ya riga ya isa mishi. Bai ce kusawa ne ba, sai dai ya musu isharan wanda fi su falala. A ce Abubakar falyusalli bin nas, ya je ya sallah da mutane, ya je ya sallah da mutane. To banda Abubakar sai Abdurrahman bin Auf, su biyu ne kawai suka ja annabi sallah. Shi wancan shi ana tafiya ne ya yi latti, a bacci ya kwashe su, kuka annabi ya ji alwala lokaci latti suka fara sallah, sannan ya zo ya biyo su. Sai kuma Abubakar Siddiq, wanda shi muru muru Ababakar falyusalli bin nas, ya je sallah da mutane. Dama mutane bayan annabi wanda suka amince don su ya sauka suka amince da shi shine Abubakar. Hankalin su ya kwanta da shi. Dama bai yiwa, kamar Umar ya ce ai bai yiwa gara fille mai kai da ya ce wai yana shugaban al'umma, wai Abubakar na ciki, to ya ma zai shugabanci yana ciki? To kun ga asali komai yana cikin Kur'ani. Saboda haka wanda ya ɗauki wannan hanya ya duba ina asalin, har Allah ya ce har ku ce wai in ba wani ba ba zai zama shugaba ba, alhali shura ne tsakanin mutane. Haka duka wayanda suke da wani abu suna tsammani wani abu zai zo na ibada mai falala wanda ana iya kusantan Allah da shi, wanda kuma bai da asali a cikin Kur'ani, su san cewa ba hanyar gaskiya ba ce. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Kuma wani wuri ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Annabi ka isar, in baka isar ba to in baka isar da duka ba to baka yi duka ba. Nan kuma an cika addini, addini ya cika kakaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktukum ala mahajjatil bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Na bakku akan hujja fara pet, hanya fara pet, ba mai karkacewa sai wanda ya halaka. Saboda haka mu da muka ce wahayi ya tsinke, babin shari'a ya kulle, muna da asali tabbatacce cikin Kur'ani wurare da yawa cewa annabi bayan shi babu wani annabi, Allah ba zai yi magana da wani ba, Allah ba zai aiko da wata risala ba. Domin duk wanda ya ce aiko ma wani abu daga Allah, min ladun Allah, ya ce shi ma wani manzo ne banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma wannan babi an kulle, ba wata falala da za ta zo bayan wannan, an kulle. Abinda kawai ya rage faham, wani fahimta. Shi yasa Ali bin Abi Talib da aka tambaye shi kuna da wani abu na Qur'ani wanda annabi bai ba mutane ba, ya ce ba mu da shi illa fahman, ko ya ce illa fahmun bidamma ya fahimu rajul fil Qur'an. Mutum na iya istinbadin wani abu a cikin Qur'ani ya ce na ga kaza kaza da Qur'ani, Wanda kuma duk mai tadabburin Qur'ani zai yi wuya Allah ya baka iko na tadabburin Qur'ani baka gane wani abu ba daman da yake mutane sun tafi akan shi, kai dai kawai Allah ya buɗe maka ne. Allah ya shirya da mu. Tayyib, wa qalu.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Wa qalu lan nu'mina, qalu yani atafala aba, an yi atafi akan suka ƙi, wanda suke kafirci suke jayayya suka ƙi. Me suka ce? Lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu yi imani da kai ba, kai annabi, sai ka ƙuƙƙugo mana daga ƙasa yanbu'an, wato mare-mari suna fitowa, ainan yanba'u min halma, mu samu mare-mari suna fito da ruwa, gashi nan ka buɗo ruwa daga ƙasa yana fitowa. Wato annabi ya zo ya ce ruwa fito, ko kamar yadda Musa da ke sanda fanfajar min 13 abin nan wurin sha, irin haka. Kai wani abu dai na hannu physical mu gan shi ido da ido, amma ka sauka mana Qur'ani ayoyi ana karanta mana, ba ma son wannan, ka fitan mana da wani abu. Shi kuma Qur'ani ya ce a'a, ayoyin da ke Qur'ani da ilimin da ke Qur'ani da fasaha da komai da ke Qur'ani, ku taru dukan ku mutane ba za ku iya yin shi ba, kamar yadda ba za ku iya yin wani abu ba irin nau'in na ayoyi hissiya na abun nan. Kuma ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Wancan aya na physical Allah ya shafe su, ya zo da hankali, domin ya ga ɗan adam kamar yaro ne jariri, ana bashi madara, ana bashi madara, madara har ta zo madaran ba ta isan shi, sai ya zo fara cin abinci. In ya fara cin abinci ya balaga ya girma, to kun ga baya buƙatar sai kuma an ciyar da shi, shi da kanshi zai je ya nemo abinci. To ɗan adam ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, ɗan adam ya kai wannan. Bayan shi ɗan adam na iya tadabburin ayoyin Allah. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Tunda hankali ya zo shikenan, Allah ya hutar da aiko wani manzo, gashi na ƙarshe, bayan shi ba manzo. Sauran fa ku cika da hankalinku da tunaninku. To su a hanyar suna so a koma irin ayoyin da aka ba wayancan annabawa. To su na farkon ba su kafirta ba da suka gan shi, shine hujjan Ubangiji. Suka ce mu sai ka fitar muna da abun nan marmaro yana fitar da ruwa yana ɓuɓɓugowa daga cikin ƙasa, ba za mu maka imani ba. Au.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
To au takunu laka jannatun, ko kana da wata gona, bustan, muga kayi wata irin gona min nakhil, na dabino, wa inab da inabi, fatufajjir al-anhara fi khilalaha, kuma tsakaninta ka fiffito da wato koguna, wasa tafjiran, kana ga suna teku, koramai suna ta gudu tsakaninta. Sai kayi wannan, ko kai wancan, ko kai wannan. Aw tusqit, aw tusqita.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko ka faɗo da wani ɓangare daga sama, gashi nan ɓangare wani abu daga sama ya faɗo. Aw ta'tiya bil mala'ikati qabila. Kai, Oh, kama za'amt, kamar yadda ka raya, ka zo da, wato ka zo da, ka faɗo muna da wani ɓangare, kisafan na qita'an, wani ɓangare na sama ya faɗo ƙasa mu gani. Ko ka zo muna ƙarshen abu ma, ta'ti billah, ka zo muna da Allah kan shi, wal mala'ikata qabila, da mala'iku. Ka zo muna da Allah da mala'iku mu gansu. To in Allah da mala'iku zai zo, ana buƙatar annabi? Ai ba buƙatar rasul, sai Allah kawai zai ce kai yi sujada, kai yi wannan kaza. Allah na jaraba mu. Allah na jaraba mu ne, sai Allah ya kafe ya zama fako, ba ma iya ganin shi. Ya ga shin za mu mai imani. Ku ga yanzu nan zaune nan da muke. Akwai lokaci da Chief Abiola, Allah ji kanshi. Allah mai rahama. Aka yi zaɓe, ya lashe zaɓe, amma ba a yi shelan shi ba, kuma ba a rantsar da shi ba. Aka datse zaɓen. Shi kenan sai yana ji shi ya lashe zaɓe kuma shi ne shugaban ƙasa. Lokacin wa yake mulki ne ma? Abacha ko?
A Babangida ne.
Oh.
Babangida ne.
Babangida ke kan kujerar mulki. A'a. Oh, Babangida.
Shi ya soke zaɓen.
Oh, rigimar da Abacha ya yi. To sai ya fito ya kira 'yan jaridu, ya ce ni ne president, ya kira soja cewa su mishi da'a yanzu ba wancan ba. A lokacin ba Abacha ke
Lokacin Abacha ne. Ya yi declare lokacin Abacha.
Ya yi declaring lokacin Abacha. Abacha na kan kujerar mulki, shi kuma ya declaring shi ne. An samu shugaba nawa? Biyu. To Abacha ya shiru, sai da ya nemi aka kama shi ko, domin shi ne mai mulki ba. To yanzu zaman nan da muke yi, ba akwai president ba? Kana ganin shi? Ba ka ganin shi ko? Amma yau ɗin nan kai za ka zuwa ka kira 'yan jaridu ka ce ni na zama president. Me ke hana ka?
Tsoron hukuma.
Saboda akwai shi. Kun gane? Gashi kana tsoron hukuma za ta iya halaka ka, za ta iya cutar da kai, amma kuma a gabanka ba ta nan. To haka Allah ke so ya ga waye zai ga ayoyin Allah, waye zai yi wa annabawan Allah ta'a, ya yarda ce da sultanin Allah wahidul qahhar, ya bauta mishi ba tare da ya gan shi ba, ya bauta mishi kamar yadda ya san garinsu akwai sarki da hukuma. Wannan shine Allah ya alkawali zai sa shi aljanna da ya tattali, amma bai so tura mutane haka nan. A cikinsu akwai kangararru masu girman kai, domin girman kai tufa ne na Ubangiji, bai son wani mai girman kai shiga ji daɗin aljanna shi. Mahassada baya so su shiga aljanna, muyagu baya so su shiga aljanna, maƙetata bai so su shiga, haka kawai ya ba su aljanna la. Ko da za su shiga wa'yansu sai ya hore su a cikin wuta, wuta ta ƙona su, su yi ladabi, aljahannamiyun. Sai Allah ji tausayin sa ce to ku koma can. An ce daga ƙarshe ma za su je baƙaƙe cikin jahannam aljanna, da an gansu an san wannan jahannami. Sai su sake roƙon Allah, ya Allah, ya Allah, wannan sunan don Allah a canja mana shi. Sai an Allah canja musu launi su dawo kamar mutane. Don tausayin Ubangiji. Ubangiji yana so ka roƙe shi, ya Allah mu ma ka tsirar da mu. Wato ba sai kaga Ubangiji ba. Shi yasa aiko wayannan mala'iku. To in har Allah zai zo ya bayyana da kanshi da mala'iku, ai ba wanda zai fail, ba wanda zai fail. Amma Allah ya aiko wannan dan ya jarraba mu, ya ga waye zai imani bil ghaibi, ya bauta mishi, ya yi abin da ya ce, ya yarda da kuma manzannin shi. To wayannan su ne za su ci nasara ranar tashin kiyama. Allah ne ya sa mu da ku a cikin su. Aw yakuna laka baitun.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل، ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
To aw yakuna laka baitun min zukhruf, zukhruf ma'ani zahab. Mu ba za mu yadda da kai ba, wato sai ko kai wancan, kai wancan, ko kuma ya zama kana da wani gida na zinari. Aw tarqa fi sama, yani tas'ad, ko kuma ga ka tashi fi sama, cikin sama, bi sullam, da wani matakala. Walan nu'mina li ruqyika, kuma ba za mu yi imani da hawanka ba. Law idda'ait, ko da ka idda ai annaka raqaita lailatul mi'raj, ko da yake ka ce muna ka je mi'raj, ba za mu yi imani da kai ba.
Hatta tunzila alaina minha kitaban, sai ka sauko muna daga sama. In kama hau din, mun ga ka hau sama fa, ba za kuma mu yadda da kai ba sai mun ga kuma ka dawo da wani littafi fihi tasdiquka, cewa littafi na cewa eh, kai manzon Allah ne. Na qara'u, muna karanta shi littafin, buɗe shi fi qaratis kenan, cikin takaddu. Qul lahum, duk wannan abun nan da kuke nema, ka ce musu subhana subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, ta'ajjuban, ka gaya musu kana mai mamaki. Hal kuntu ani ma kuntu, shin ani ban kasance ba illa basharan rasula, sai manzo ne dan adam, kasa'ir rasul, kaman sauran annaba. Walam yakunu ya'tu bi ayatin illa bi idhnillah, kuma ba su kasance suna zuwa da wata aya ba sai Allah ya ba da izini, sai da izinin Allah ake yi. Ni ba wani abu ba ne, ni mutum ne manzo na Allah, ba zan iya yin wayannan abubuwa da kuke nema ba, ba zan iya ba, ba zan iya yin aya ba sai Allah ya ba da izininta. Amma abin da Allah ya bani yanzu ga Qur'ani, ku duba ku gani. Shine Allah ya ce wa ma mana'an nas.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
To wa ma mana'an nasu an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu, ay qawluhum munkirina, sai magana da suke inkari, ab'atha Allahu basharan rasula. Wai ba ta mutane ba abin da ke hana mutane su yi imani lokacin da gaskiya za ta zo musu, illa an qalu, sai sun ce ab'atha Allahu basharan rasula, shin Allah zai aiko mana mutum manzo? Walima lam yab'ath, wa lam yab'ath malakan, bai aiko mala'iki ba, Allah ya aiko mana mutum shine basharan rasula, me yasa ba zai aiko mana mala'iki ba wanda zai shiryar da mu? To haka suke. Me yasa suke ba sa son aiko mutum? Ba sa so aiko mutum, bai suna gani in aiko mutum wato ya tafaddala alaikum, zai zama yana da falala a kanku, ya zaɓi kan shi kenan, shi ne tsakaninku da Allah, ya ɗauki ya samu wani matsayi. Wannan matsayi ne ba sa so. Ɗan adam bai so ya ga wani ɗan adam saman shi, sai dai yana goga kafaɗa da shi. To wannan girman kan da baka so ka ga wani Allah ya zaɓe shi, yana daga cikin abin da sa ba sa son su ga wato Allah ya aiko wani mutum. To kun ga wannan Allah ke gaya mana mutane in an aiko annabawa da shirya sai suka ce ab'atha Allahu basharan rasula, shin Allah zai aiko mutum manzo? Suna ki. To mu yi hattara, mu yi hankali. Hattara da hankalin da za mu yi shi ne, yau Allah ya aiko mana manzo na ƙarshe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam basharan rasulan. Kuma wani wuri yake cewa inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya ko? To yanzu wa'yansu kullum suna ƙoƙarin su cire Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga bashariya, su cire shi daga bashariya, su ƙara mai wani abu, ko dai tsakanin mala'ika ko dai tsakanin wani abu dai, amma dai bashar ba bashar ba ne. Ku gane abin da nake nufi. Ma'ana su sun yadda su ya ɗauki musulunci domin sun yadda annabi ba mutum ba ne. Tunda ba mutum ba ne, mun yadda manzo ne, amma in mutum ne ba mu yadda manzo ba. Shi yasa hain kace mutum ne sai sun ka musu da kai, a'a ba mutum ba ne. Kuma kenan ashe imanin da shi suka yi da shi don sun yi rayawan cewa ba mutum ba ne. Wato yanayi ba su iya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum dan mutum an haife shi, ba su yarda da haka. To wanda ya haka imanin shi bai cika ba kuma bai imani ba. Baka cika musulmi sai ka yarda Annabi Muhammad basharan rasulan, mutum ne kuma manzo. Allah ya aiko mutum ne manzo. In kana imanin ba mutum ba ne ko ya fi mutum, to baka imani da shi ba. Domin wanda Allah ya aiko bashar ne, an san shi.
Ya yi shekara 40 cikin Quraysh, sun san shi, amma sun san shi da gaskiya, al'amin. Amma bashar, sun san baban shi, sun san kakan shi, sun iya silsilan kakan shi har Annabi Ismail sun sani. Bashar. Saboda haka cirewa annabi bashariya ko wani daga cikin annabawa bashariya yana kai ga kafirci. Kun ga abin da Allah ya jarabi Nasara da shi kenan. Isa alaihi salam sai suka cire mai bashariya, suna ganin irin wannan da mace za ta haihu ba uba, irin wannan a ce mutum. Inna masala Isa ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala inna inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Masalin Isa kamar misalin wurin Allah kamar misalin Adam ne. Inna ma masalin Isa inda Allahi ka masali Adam.
Inda masali Isa inda Allah ka masali Adam.
In eh?
Inda masal Isa
ka masali Adam.
Khalaqahu min turabin thumma qala lahu Isa misalin shi kamar Adam ne, kamar Adam.
kun fayakun.
Adam yana da shi bai da uwa, bai da uwa. Isa kuma fa yana da uwa. Ashe in har rashin uba ne ya sa kuka sa Isa kuka ɗauke shi ba bashar ba, wanda ya fi cancanta ma ku ɗauka Allah ne shi sai wa?
Adam.
Sai Adam. To kuma Adam kuma kun yarda ba Allah ba ne, halittar Allah ne. Saboda haka wanda ya ɗauki wani annabi ba mutum ba, to ya bi abin da kafirai suke yi na ƙin bin manzanci, domin suna cewa aiko manzo ba mutum ba. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne mutum ne kamar mu, bambanci kawai da sauran annabawa dukkan su an musu wahayi, kuma wahayin ɗin nan iri ɗaya ne aka yi musu. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Kamar yadda aka ma Nuh, aka yi ma annabawa bayan Nuh, haka aka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin wahayin ne. Kuma Qur'ani daga Allah yake, haka nan Zabur daga Allah yake, Taura daga Allah yake, Injil daga Allah yake, Suhuf Musa duk daga Allah yake, duka masdarin su Allah ne, ba wani bambanci. Kawai bambancin Allah ya yi alkawalin zai tsare Alkur'ani, sauran kuma ya bar mutane bi mastahfazu min kitabillah, ya bar su suka tsare. Sai wurin tsarewa kusan Adam kullum yana da naƙasi, sai batar da littafin. Amma mu muna da falala, wannan littafin Allah yana nan har yanzu. Allah ya ba mu iko riko da shi. Qul law kana fil ard.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
To Allah ya ce qul, manzo ka gaya musu da duka ba da hujja akan me yasa ba za a so musu da bayan ayoyi ba. Qul lahum law kana fil ard, ya kasance a cikin ƙasa, badal yani badal bashar, da ya kasance a cikin ƙasa maimakon mutane, mala'ikatun yamshuna mutma'innin, mala'iku ne suna tafiya a tsanake da kwanciyar hankali. Lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun sauko koko da mun sassauko a wayannan mala'ikun da suke tafiya a cikin ƙasa suna samu natsuwa, da mun sauko musu daga sama wani mala'iki manzo. Iz la yursalu ila qaumi rasulin illa min jinsihim, domin ku ba aika mutane wani manzo sai daga jinsin su, liyumkinuhum mukhatabatuhu wal fahmu anhu, domin ko ya iya magana da su kuma su fahimce shi. Wa in sa'aluka an shahid ala sidqi risalatika, kuma in sun tambaye ka meye shaida ko waye mai shaida akan gaskiyar risalar da Allah ya aiko maka, to kafin mu kai nan Allah ya ce da ya kasance akwai mala'iku mutma'innin, masu natsuwa, masu zama dindindin a ƙasa, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da ma ya musu da mala'iki shi ma manzo. Da ya ce mutma'innina yamshuna mutma'innin, suna tafiya a cikin ƙasa mutma'innin, shine sifa da ta cire mala'ikun da suke zuwa suna tafiya. Domin akwai mala'iku kullum suna saukowa, na dare su sauko, na rana su yi sama, na rana su dawo, na dare su yi sama.
Mala'ikat min al-ardi yakhlufun, wani ya zo wani bayan wani, ba zaune suke ba suna jin daɗi mutma'inni, a'a, aiki suke zuwa su yi su tafi. Amma da an sako da mala'iku suna zaune suna jin daɗi, da Allah ya aiko musu da mala'iki wanda zai zo ya shirya da su. Wato kenan Allah na aiko da manzo zuwa ga mutane irin jinsinsu, wanda ya nuna kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Isa da Musa duk jinsin bashar ne. Domin me? Domin su yi mukhataba, su yi magana da ku, ku gane su. Kuma ku da Allah ya aiko wani ba haka ba, da za kuna da uzuri wurin shi. Ya Allah, mu mutane ne, ka aiko muna mala'iki. In mala'iki ya yi sallah, ce a to shi mala'iki ne yana iya tsayuwa ya yi sallah, mu ba za mu iya ba. In mala'iki ya azumi, za ku ce ya to ai shi mala'iki ne, mu ba za mu iya daura juna. A sai Allah ya yi muku ɗaya daga cikin ku. Saboda haka kuma ya ce muku shine uswa, abun koyi, abun da ya iya za ku iya. Shi yasa kullum za ka ga a cikin al'umma sai Allah ya fitar da mutane a cikinsu ma wanda Allah zai iya ba da misali da su. Yanzu a ƙasar da misali, yau Allah ya baka mulki, an tula maka miliyoyin kuɗin jama'a don ka musu aiki, sai ka ce to ai Allah, wannan jarabawa kuɗin ya yi yawa, ba sai ce a'a, ga Sardauna nan, ga Murtala, ga Sardauna, gawa Murtala, ba mutane ba ne su ma, yan arewa ne su ma, suna buƙatar kuɗin, amma kuma an ba su kuɗin jama'a, sun ci kuɗin kwabon kowa. To wallahi ku da Sardauna da Murtala za a muku shugabanni, me suka mallaka wayannan mutanen? Babu. In kana son kuɗi, ka je ka yi tijara, amma ka ɗauki dukiyar mutum ka azurta kanka. Muna gaya muku ne nasiha, nasiha. Wannan kuɗin da kuke ci, inna ma ta'kuluna nar, wuta ne. Kuɗin jama'a wuta ne. Saboda haka in ka san baka da hankuri, baka iya daurewa ka ci kuɗin jama'a, kakka nemi mulki, kakka nemi mulki, domin kuɗin jama'a ne. Sannan kakka ce a'a, an zo wani zamani ne. A'a, Allah zai yi maka jarabawa da mutane irin ku kuma akan mustawanku, ya ce gashi nan, ga misali nan wanda an ba su dukiyar jama'a, ba abin da suke sai gina al'umma. To ku kuma fa da aka ba ku, me kuke yi? Sai kan ku sani. Allah shirya da mu. Tayyib, qul kafa.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
To shine mala ya ce wa in sa'aluka an shahid, in suna ce ka kawo shaida, to kai ala sidqi risalatika, wannan Qur'anin da ka zo, in kana da shaida kawo shi. Qul, ka ce musu, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa shaida tsakanina da ku, ala sidqi, akan cewa abun da na zo da shi gaskiya. Innahu, domin ku shi Ubangiji, kana bi ibadihi khabiran basira, ya kasance ga bayan shi khabir, masani, basiran, mai gani, aliman bi batinihim, ya san batinin mutane, wato abin da ya boyu, wa zawahirihim, da abin da ya bayyana. Ni Allah ya ishe ni shaida cewa baini wa bainakum. Eh, da ba ku maganan ɗazu, wani ne ya ce an naɗa shi commander in chief, alhali akwai commander in chief na gaske, ko ba haka ba? Sai commander in chief na gaske ya ce a kama shi. Ku kuna ji, Allah da yake hayyun qayyum, wani zai zo ya yi wa Allah ƙarya, ya ce Allah ya aiko shi, kuma alhali Allah bai aiko shi ba. Sai kuma Allah yana kallo ana mai ƙarya da sunan shi, kuma Allah na da iko, sai ya shiru ya ƙyale? La, sai Allah ya bayyana. Shi yasa duk wanda ya zo, Musailamatul Kazzab ne wannan, dujjalu na duka, sai Allah ya bayyana ma mutane makaryata ne. Allah bai barin mutane sai ya bayyana musu makaryata, sai ya bayyana. Ku duba wani lokaci da aka yi hadde ma wanda muke zaune da su a ƙasar nan, sai ka ji an ce an yi fasto yana warkar da kutare, yana tada a wani, hatta da matattu yake yi. Aka ɗauko wata gawa, ashe akwai ɗan jarida na ɗaukar hoto, sai gawar tana numfashi, ana ganin Kirjin shi yana sama yana ɗan, ashe bai mutu ba. Da ya zo aka ajiye saddabaru haka, mutum ya tashi. Sai daga baya sai mai hoto ya ce, "A ai ni na ɗauke shi yana nishi ma lokacin da kuka kawo shi." Ana warkar da kaza, ana warkar da kaza, ana warkar da menene, sai kwatsam sai Allah ya ce ga wani cuta sunan shi corona. Kuma duniya aka ce a kulle masallatai, a kulle coci, a kulle ko ina, kasuwa, duk inda mutane ke taruwa a kulle. Kuma da gaske ne fa corona na ba wai wasa ba ne. Ya kashe mutane da yawa, ya kashe mutane da yawa ko kasan nan, amma ya fi kashe Turawa. Kowa da shi ga shi ga mask. To kai da kake tada matacce, kai da kake warkar da gurgu, kai da kake warkar da marar lafiya, ga ciwo ya zo da yake kashe mutane ya hana su numfashi, me kake tsoro ka kulle? Maimakon kawai ma ka je asibiti, mutane na da corona suna kan wannan, a ce ku ce a cire wannan oxygen din, tashi ka tafi. Wallahi wani ne ya ce ashe duk masu miracle healing din ashe duk makaryata ne. Ɗaya daga cikin su yake faɗa haka ba, ya ce duk makaryata ne. Me ya zo ya tona asirin su? Corona. Corona ta watsar da su. Haka mu ma masu healing. Shi yasa Allah bai barin makaryaci da kare shi, wallahi sai Allah ya tona asirin shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi manzo ne daga Allah, kuma ga littafi, kuma littafi ne in kuna shakka ku zo da irin shi, ku zo da sura, ku zo da ashar suwar, ku zo da Qur'ani in kuna da iko. Ba sa iyawa. To duk da haka ba za ka yarda ba. Kuma kana cewa akwai Allah, eh akwai Allah, Allah zai yarda a sauko da littafi na ƙarya? To tunda kuka ji shiru tsit, kusan tabbata wannan shine shaidan Annabi Muhammad da gaske daga Allah yake. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida. Tunda kaga Allah ya taimaka ma risalar shi, ya taimaka wa mutane, Allah ya isa shaidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake yi. Domin wallahi da annabi ne na ƙarya, wallahi da Allah ya zo abun da zai tozarta ya nuna ƙarya ne. Haka kuma duk wani Dajjal da ya bayyana, sai Allah ya bayyana ma mutane makaryaci ne. Kai malami ma, ordinary malami ya tashi yana nuna muku wani takawan ƙarya, yana nuna muku wani shi yana da, sai Allah ya zo da wani abu ya nuna muku makaryaci ne. Ba za a yi nisa ba, Allah zai nuna muku me makaryaci ne. Domin Allah bai yarda. Wato in kana so ma ka ji daɗin duniya, ka yarda ka yi sayar da lahira, kun san wani abu? To za ka iya kafircinka ba tare da liƙa shi daga Ubangiji ba, ka ji daɗin ka, sai fama hilil kafirina amhilhum ruwaidan, Allah sai baka jinkiri. Amma matukan ka sa alkebba ko ka so da sunan Allah, kana so ka yaudari bayin Allah, sai Allah ya tona asirinka. Haka aka yi wani a Lagos, wani pastor ya dinga yin miracles har rediyo, har a talabijin yi. A talabijin yana wai ka ɗauko ga namban shi ka buga, yana healing. Har daga South Africa mutane da yawa suna zuwa mishi. Yana warkar da mutane, ya daki mutum ya faɗi, ya wasu abubuwan nan. Sai gashi ya zo inda yake tara irin wayannan mara lafiyar nan gida a Lagos, kawai ratatatata sai rushe. Mutane sun zo neman warkewa, amma ba san Allah Ubangiji ba yana nan. Gidan ma da suka zo wurin neman warkewan nan ne Allah zai halaka su. A shaida yana iya warkar da kai, da bai ga cewa gida zai rushe tsayar da gidan ba. Sai kuma gashi nan mutanen da yake haɗa baki suna yaudarar mutane duk sun fito suna bayani, mata da maza. Gashi dai yana fasikanci, gashi kuma yana yaudarar mutane. Sannan kuma ko furfura ma bai fara ba, Allah ya ɗauke shi yanzu ya tafi. Kai mai ba wasu rayuwa, kai mai gyara wasu, kai ga ka tafi. Shin Allah ya bar shi ya tafi da wannan ƙaryar? Allah sai da nuna masa. Wata mun nake suna muku ne, mai gaskiya kullum Allah zai nuna gaskiyar shi, mai ƙarya kuma duk yadda aka yi Allah zai nuna gaskiyar shi, domin Allahu hayyul qayyum ba zai bari da sunan shi a dinga yaudarar mutane ba. Kuma ina son gaya muku, shi yasa khilafa ta musulunci gaba ɗaya ma ta rugurguje, ta faɗi 1924. Yanzu duka ba mai sunan khalifa musulmai.
Babu. Domin kafin ta ruguje ɗin ma ya ta kasance? Da sunan Allah ne, khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake ta ɓarna da ita. Sai gashi nan Allah ya kawo da ita. Da ta church ne, Christendom, Papa Roma, shi ma Allah ya kawo Salahuddin Abi ya murƙushe su. Mu kuma Allah ya kawo, kun ga zuwan Turawa nan ma, zuwan Turawa nan duk yana ciki. Domin in ka sa alkebban musulunci, to dole ka tsaya da musulunci. In baka tsaya da musulunci ba, Allah zai kawo wani. Wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ko? To wallahi baka tsaya ba, Allah zai turar da kai. Shi yasa duk mai kira zuwa ga Allah ya tsaya da ikhlas, yayi fi sabilillahi. In ba haka ba, wallahi sannu Allah zai tona asirin shi. Allah shirya da mu.
Amin. Ya saka da alheri.
To.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رحمه الله تعالى: ولا يحل له, bai halatta, dagataako to makko, julɗo, أن يفعل فعلا, o huuta goɗɗe kuuje, حتى يعلم حكم الله فيه, sey to o anndi kiite ceniiɗo dow majjum. ويسأل العلماء, to neɗɗo anndaa yaha ƴama moodiɓɓe. ويقتدي, to o huway, o huwa بالمتبعين, dow tokkooɓe, لسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، الذين يدلون على طاعة الله, hollooɓe ummaatoore tokkuki ceniiɗo, ويحذرون, e ɓe ɗon kulna, e ɓe ɗon kaɓda, من اتباع الشيطان, dow tokkuki sheyɗanu'en. Yani ko moodibbo yiɗi holla en, أنه لا يحل للمكلف, ɗum dagataako to neɗɗo mo yowani kiita, أن يتقدم إلى أي فعل, o huwa ko iri ɗeye kuuje, من العبادات, dow ko en rewata ceniiɗo, أو من المعاملات, ko dow kuuje hakkunde makko e ummaatoore, bano sooduki e sooruki, إلا بعد أن يعلم حكم الله في ذلك, sey to o anndi kiita ceniiɗo nder majjum. من واجب, sin ɗum in ko en dolni dow makko, ومندوب, ko in ko en yiɗi, وحرام, ko ko en harmini, ومكروه, ko ko en yiɗaa, ومباح, ko ko en jaɓani mo o waɗa. وقد قال عليه الصلاة والسلام, Lilaaɗo wi'i: ما عبد الله بشيء أفضل من فقه. En rewaayi ceniiɗo e dow goɗɗum ko o ɓuri en rewra mo e majjum dow jannguki defte fiqihu, keɓta no ngarta diina. Heɓtugo fi diini, nder diina. Daga deftere ɗe ɗon, Qawaidi, Ahadari, Iziya, Risala, Askari fuu jannga. Annda no cenortoɗa, annda no cumortoɗa, annda no juldata, fuu ko ngatta, annda no ngatta. Ta annda ɗum kam, to a torra hoore maaɗa. Ta annda ɗum, a torra hoore maaɗa. Walaa goɗɗo ɓurɗo hulnaago to seyɗanuujo bo moodibbo. Gino o wi'i, إن فقيها واحدا متورعا أشد على الشيطان من 1000 عابد. Goɗɗo jannguɗo no warata, no rewrata ceniiɗo gooto, o ɓuri hulnuki seyɗanu'en dow rewayɓe ceniiɗo dow jahalu 1000. ولكل شيء عماد. Sey o wi ko ɗume e woodi ko en taɓorto ɗum to ɗum yana. وعماد هذا الدين الفقه. Ko taɓoto ɗum diina to ɗum yana diina maaɗa, jannguki fiqihu. Mo Qawaidi ɗon wi'i, jannginima no cenortoɗa, jannginima no cumortoɗa. Ngara ta janngi Qawaida, a ɗon wara nder Ahadari, a ɗon wara Ashmawi, keɓta no ngarta diina. Ta annda no ngarta diina, to ko a suumake, ceniiɗo yi'a suumaye maaɗa. وأنه إن جهل حكما, to neɗɗo annda hokka kiita, من أحكام الشريعة, nder kiita shari'a ceniiɗo, يسأل أهل العلم, sey o yaha to moodiɓɓe o ƴama, no en senorto, no en warata nangarɗam, no en juldata, no en sumorto, no en joddoto ma e rewɓe, e debbo, ta te'i debbo o annda, a annda nimre e fiya nimre on ɗon. Ano faradan ko en farlinani ma, annda in ɗume ceniiɗo yowanma.
Faqad qala Allahu ta'ala, Allah laamiɗo e ɗon wi'a: "Fas'alu ahla dhikri", njohon ƴamon marɓe andal, "in kuntum la ta'lamun", to on laatake on anda, to njohon ƴamon anduɗo andina on. Ginno emi nodda Fulɓe meɗen ɓe nder ladde, ngaron jango andon no e rewrata ceniɗo, goron warki ummatore, goron halkuki jawdi, to on giɗi kawron e ceniɗo jam nyande jango. To Allah laamiɗo waɗa mo'inen, Allah waɗa ka kiita ka hewta to noppi moɗon. Allah laamiɗo ummina en jam, Allah windana modibbo meɗen baraji, Allah rena mo. Assalamu alaikum.
Amin, modibbo. Amin, modibbo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin mu yi addu'a, akwai baiwar Allah, matar Malam Suleiman Mai Kaftani, da Allah ya mata rasuwa. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Uwa ne ga shi Malam Nasiru.
Amin.
Abu na biyu kuma, da Allah ina so in ja hankalinmu. Idan malam ya ja baki, ya ja wata aya, ayan ta zama an samu ihtajja alaihi, to don Allah kowa ya shiru, muna da alaramma mai ja mana baki. Alaramman nan aikin shi kenan jan bakin. So in akwai kuskure da aka yi, shi sai ya ja bakin ya faɗa. Amma kar wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, a zo ana musu a kai. Saboda haka tunda akwai alaramma kuma aikin shi kenan, ku bar shi ya ja bakin kawai. Da ya ji ayan ba haka ba ne, sai kawo ayan ya faɗe ta yadda take. Wannan zai kawo mana nutsuwa da kuma tsari. Allah ya ganar da mu. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na Rabi'a.
Oh, okay. Babban malamin da ya rasu, shi ne ce mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi addu'a gaba ɗaya gare su. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin.
Amin.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Amin.
Allah, muna roƙonka manyan malamanmu da suka bar wannan gidan duniya suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka karɓi baƙuntansu, Allah ka sa aljanna ta zama makomansu, Allah kar ka tozarta iyalansu.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suke cikin kunci, Allah maɗaukin sarki ya yaye musu wannan kunci ɗin.
Amin.
Kuma muna addu'a Allah maɗaukin sarki, jiya mun tattauna da mai girma gwamna, ya yi mana albishirin cewa sun siyo motoci tirela sama da 130 na abinci, kuma za su raba ne fi sabilillahi. Saboda haka muna fata Allah ya ba shi ikon yin wannan aiki.
Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan masifa da muke ciki.
Amin.
Allah ya kawo mana abincin da za mu ci, ya malalo mana ruwan sama da arziki.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu, aslih lana shu'unana kullaha.
Amin.
Wa la takilna ila anfusina tarfata ayn.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To ga ƙofofi nan an buɗe.